Akwai tallafin marayu da muka nema, wanda muka faɗi tun shekara 3 da ta wuce muka fara neman wannan tallafin na marayu. Mun nema a shekara ta farko mun samu miliyan 3.5, kuma waɗanda muka yi amfani da waɗannan kuɗin wajen tallafa ma marayu, aka ba su kuɗi suka yi ɗinkin sallah, suka ci suka canye, ya wuce. Daga baya shekara ta biyu muka koma neman taimako, muka samu miliyan 7 da kusan 500,000 in an haɗa, ya kasance mun yi amfani da su an baiwa marayu, kuma an rage saura an tallafa ma marayu da ɗinkin tela, kamar yadda na muku bayani ba sau ɗaya ba a wannan wurin, cewa wasu bayin Allah, na farko su Alhaji Siraju Kure, duk da baya so a sani, amma shi ya fara ba da tela guda biyar, wanda muka haɗa da waɗannan kuɗin da kuka tara muka koya ma marayu guda biyar ɗinkin tela suka iya, muka sa a Facebook muka nuna, wasu suka gani, wani ya ce ya ɗauki nauyin maraya 50, wani ya ɗauki 10, wani ya ɗauki, muka raba teloli, muka raba 50, muka raba 10, muka raba injimoman niƙa, muka raba ƙananan sana'o'i, muka tallafa ma wajen marayu 100 da sana'o'i a cikin garin Sokoto da duk waɗannan kuɗin da ake yi. Kuma an nuna wannan tafsiri a wasu gidajen TV, sai wasu su tallafa su sa wani abu da waɗannan kuɗin muka taimaka. Allah ya taimake mu muka tallafa ma waɗannan marayu. To bana ma an nemi tallafin marayu, sai dai bana marayu sun yi yawa ƙwarai da gaske, sun kusa ninka biyu waɗanda muka samu a waccan shekara, amma ma kuɗi ma su ma sun ƙaru kamar yadda kwanakin baya ni gaya muku. Bana mun samu kuɗi naira miliyan 10 da dubu 149 da naira 365. Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka ma waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa da alkhairi. Mun yi identifying marayu 1,587 waɗanda za a taimaka ma, waɗannan marayun sun fito daga gidaje 318. Yadda muke yi, yadda muka yi muka samu wannan marayun shine 'yan uwa da ake tare da su da suke unguwanni daban-daban, daban-daban, daban-daban. Kowa sai a ce unguwarsu ya kawo maraya kaza. Sannan muka bi wasu manyan malamai a jihar Sokoto da su ma suna da masallatan Juma'a, suna da majalisai na karatu da wajajen tafsiri. Muka ce su ma su kawo mutane, su ma kowane malami mu ce kawo maraya, gidan maraya biyu, kai ma ka kawo gidan maraya biyu. Don haka waɗannan marayun da za a taimaka ma sun ƙunshi, sun kewaye duk cikin garin Sokoto har da kewaye. Akwai wasu daga wasu local government, local government, sai dai ba mu haɗe local government 23 ba, amma akwai wasu daga wasu local government, local government cikinsu. Muna fatar kuma mun samu atamfofi guda 74, wanda yake suna nan za a haɗa da waɗannan kuɗaɗen kuma a raba ma waɗannan kuɗi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Already an fara rabo, muna fata zuwa gobe an gama rabo, an riga an gama identifying marayun kamar yadda yake, an hidda sunayensu, an fidda gidajensu, an same su maraya 1,587.